Masa musu ba ko? A rama to za a karanta tambaya nawa za a yi?
Na uku.
To ya ce tambaya uku insha Allah ta'ala. To alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina addu'an Allah ya ƙara wa rayuwar Sheikh albarka ya kuma yi wasu hajiya rahama. Amin ya hayyu ya qayyum. Waye ce ka ce mun Sheikh? Jiya ban gama bayanin cewa ni almajiri ba ne? Ko ban muku bayani ba? Eh? Mu almajirai ne insha Allah ta'ala. Mu almajirai ne. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwar mu albarka na mun amince da haka insha Allah. Amin ya hayyu ya qayyum. Yace alhamdulillah, ni na haddace alqur'ani mai girma, amma ina mamakin yadda Prof yake making reference da nambar ayoyi a cikin ƙur'ani, domin duk hafizin gaske ya san ba ƙaramin aiki ba ne ga wanda ba da wannan tsarin ya haddace ƙur'ani ba kuma yake son farawa. Hakan ya sa nake neman alfarmar Sheikh da ya taimaka ya ba mu satar amsa. To DG Dr. Kabiru Kabu ya ce wai shi ba tambayarsa kenan. To waye ya ce sai ka haddace lambobin? Tambaya nake yi. An tilasta maka ne? In ka ga wani yayi, ai ba dole ne sai ka yi abin da wani yayi ba. Ina fatan an fahimta. Abin da za ka iya muhimmi shine ka haddace ƙur'anin, Allah ya sa ya zama hujja gare ka ba hujja a kanka ba. Wanda kuma ka ga yayi, mai yiwa Allah ya sauwaƙe masa yadda zai iya yi ne. Mai iya yiwa haka ne, Allah ya sauwaƙe. Yadda ka faɗa ka ce ba da haka ka yi hadda ba. To mu da yake hadda muka yi na tsangaya, kuma karatun addini gaskiya karatun zaure muka yi. Karatunmu na menene? Na zaure ne. Yadda ake zuwa da tsinkiya ɗauki karatu, haka isa ya karatu. Yauwa, ba karatu ne irin na aji na nizamiya ana semester ana exam ba. Karatun da muka yi na zaure ne gaban malamai dattawa. Za mu je da tsinke ana ɗora mana muna yi. Karatun allo kuma na haddan ƙur'ani na allo muka yi. Za mu rubuta tun daga farko, ka tada baki kana alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri minjaye nu'ara alu lanjaye shin mai ruwa ya damal hannu nu'ara alu lamara haƙarami ya mi'ara basin mi'ara alu lallan haƙuri alu lamara haƙarami minjaye nu'ara alu lamara haƙarami ya mi'ara alu lanjaye hasabe minjaye dallallan haƙuri raba guje alu lanjaye allaka. Haka muka yi. Sai ka bi haruffan, ka zo ka yi wasalli, ka riƙa kiransu ɗaya bayan ɗaya tukunna a zo a rubuta. Yanzu yaran yanzu Allah ya sauwaƙe musu hadda. Shine yanzu yaro kullum wai sai haddace maka rubu'i guda, sai ne ta mamaki. Ai mu da sumuni rabin rubu'i sai ka yi kwana 3 da shi a allon. Kuma za ka yi karatun safe, za ka yi karatun hantsi, za ka yi karatun rana, za ka yi karatun yamma, sannan mu zo mu yi jadare. Karfe 8 sai kun kai 11 ko 12 na dare, sannan ku kwanta awa 2 3 a tashe ku, ku zo ku yi kuma tashe. To kuma a karatu na tsangaya a lokacin muna karatu, ya ka san akwai abin da ke cewa kurkur kumkum ko? Ka san kurkur kumkum? In an ce kurkur shine kuri, kumkum kuma shine kumsa. Kumsa aya nawa? Awa 5. Kuri fa aya 10. Sai kurkur kuri kuri. Amma ba kowa yanzu abubuwan suna da sauƙi sosai. Amma har ga Allah, ko a lokacin da muke tsangaya din, when it comes to wai kiyaye nambobin, Allah ya sani tun a lokacin in abu ya faru, tun ina tsangaya ƙarami, ina ga a lokacin ban wuce shekara 10 ko 11 ba ina hadda. Ko rubu'i ana darasu aka samu matsala, sai malam ya juya tambaye, sai ce wace aya ce? Haka yake mini. A lokacin ban wuce shekara 11 12 da haihuwa ba, kuma ban haddace ƙur'anin da zan ce haddan ta yi ƙarfi ba, amma dai ana cikin haddan. Amma duk da haka malam zai juya ce inda na haddace, zai ce ayar me nan banta. To kuma Allah yakan taimaka mun, ba wayo na ko iyawa ba, ina dacewa, ina dacewa, ba wayo ne ko iyawa ba, Allah yakan sa sai na dace. Lokacin muna yara ana hadda, idan na zo zauna kusa da ku kuna karatu, a ramma misali yana karanta Ar-Rahman, ni ina Sabbi isma rabbika la'ale misali, wani yana gefe yana Ali Imrana. In muka yi zama da su a yamma bayan la'asar zuwa magriba aka karatu, insha Allah Ina haddace nawa, ina haddace makwabcina na dama, ina haddace da makwabcina na hagu. Yasa muka zo darasi, ban wuce izu 3 ba ana karatu, sai in riƙa tada wuri ana izu 40, sai malam ce, "Ha, ba kai so baya ka da?" Sai ce, "Malam, mun zauna da wani lokaci kaza yana haddace wurin, sai na haddace dalilin karatun da yake yi." To wannan ba abu ne da ban ai da ba na faɗan ma'ayoyin nan ba. Kawai abin da ya faru shine lokaci sai na yi karatu in tashi, sai mutum ya kira ka a waya, wani aminin ka ne, "Da Allah malam, ayan nan da aka ja nan ba wani sura take, aya ta nawa ne?" To ana yawan damuna da wannan. To dan na magance wannan, sai ga kawai idan ɗalibin ilimi ka faɗi nambar suran ko hadisin, ai ka sauwake masa, shikenan kawai. To kaga ba kuma tun da aka fara ka ba mai ƙara kira na kiran cewa menene namban ayar da aka fi hujja da shi. Wani ma akan aure za ka masa fatawar, sai ce ya gaya wa matarsa akwai matsala, "Malam, da Allah a cikin Nisa'in wace aya ce ta namba ta nawa ne?" To kagan aran ma ya baka ayar ka faɗi namban, to kai ka huta. In yana da Qur'ani kawai sai ɗauka yayin me ya duba. Wannan kawai sauwaƙe wa ɗaliban ilimi ne dama idan suna buƙatan ƙarin bahasi, ko wanda ke buƙatan ya koma ya making reference da abin da aka faɗa, zai zama da sauƙi gare shi. In hadisi ne haka ne. A hadisi kuma, saboda mun saba da karatun Ƙur'anin, a farkon karanta hadisi ba haka muke ba. Daga baya da muka zo muka fara haddan hadisi, za a baka ko aljam'u baina sahihain, ka zo sai ka haddace Bukhari da Muslim gaba ɗaya. To a lokacin muna haddan su ne kuma nakan yi sha'awar na haddace hada nan ban gaba ɗaya. To sai ya zama jiki, ba wanda ya tilasta mu, amma a sha'awan haddace hadisin sai na ga to za ka haddace ka bi shi da nan mana ya fi sauƙi, tun da reference kake nema. Wanda za ka ja hadisin sai ya ce maka ai shi bai yadda da shi ba, a ina yake? Amma an ka ba shi nan ai ka kure shi, sai ya je ya duba. Wannan kawai shi da ma ba ni ganin cewa sai ka takura kanka. Idan kuma za ka gwada din, to akwai dai ɗan littafi da nake rubutawa akan haddan Ƙur'ani da kuma kiyaye haddan Ƙur'ani da kuma ayoyin. Muna aiki akan littafin da harshen Larabci ne. In Allah ta'ala ya sa a kammala aiki din, za a gabatar da shi gare ka. Yanzu ga Ustaz Isa, ai ba da haka ya haddace Ƙur'ani ba, ya haddace shi, amma nan yake zuwa katun da ya ga ana yi, sai ya ga abin ya dame shi, ya zama ƙalubale gare shi. Da ya koma ya ta ƙoƙari yana naci, ai yanzu zai wahala a kira ayar da ba zai ba da nambanta ba, musamman idan an ba wasu sun gwada ɗaya biyu gabanin a zo kansa, zai iya shiga ya yi searching a cikin memorinsa kuma sai ya faɗa daidai. So musamman ga wanda suke da ƙarancin shekaru, ina da tabbacin idan suna son yi kuma Allah ya sauwaƙe musu hadda, ba zai ba su wahala ba. Amma ga wanda shekarunsu ya ja da yawa, sai mu ce an yafe musu, su je su nemi cefane, kuɗin cefane da kuɗin makarantar yara da kuɗin rent, kuɗin gidan haya ya fi sauƙi ko ya fi muhimmanci. A bar matasa da yara da wannan. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam. Maganar rasuwa ce ta 'yan uwanmu suka yi jiya, sun tashi daga Haɗeja zuwa Maiduguri, sun yi hatsari, sun ƙone ƙurmus su 21. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ni ma da labarin. Akwai wanda ke da labarin? Kuna da labari ko? Ni ba ni da labari, ko da ke kai dan jarida ne. Shi ne muke neman malam ya sanya su a cikin addu'a. Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu. Rasuwa dalilin wuta iya cikin husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Yan uwansu da suke ko iyalansu ko 'ya'yansu ko iyayensu ko abokanai ko danginsu, muna ta'aziyya gare su da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ta'ala ya gafarta musu, ya yafe musu. Mu kuma Allah ya kyautata namu bayan nasu. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana tare da alaramma. Allah kuma ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malummanmu gaba ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta ita ce, akwai wata addu'a da ta tabbata a sunna wadda mai neman ilimi zai yi amfani da ita wajen roƙon Allah ya buɗa masa ƙwaƙwalwarsa? Saboda ina son karatu sosai, sai in yi ta yi amma baya shiga, baya zama. Idan akwai, a taimaka mana da ita wanda zan dinga yi. Na gode, daga Mahmud Katsina. To kayi malam ba Katsine, hayya kalla. Addu'a ta da Allah zai sauwaƙe maka hadda arama, kana da wata addu'a da kai ka kar haddace Qur'ani?
Na san ku ne gwanayen ko? Aran ma akwai wata addu'a da za a bayar? To, a issue na sauƙin hadda, akwai abin da zan faɗa bisa ga tajriba da kuma maganganun malamai, akwai kuma fatawa da malamai suka yi. In ka duba littafin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, a littafi na 6 daga shafi na 66 da 7 da 8 zuwa da 9, Ibn al-Qayyim al-Jawziya rahmatullahi alai ya yi magana akan abubuwan da ke sauwaƙe haddan Ƙur'ani na addu'o'i. Ya kuma ƙara da mu duba musamman muka samu ta haƙiƙi na Mashhur Hassan Salman, ta haƙiƙin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, ya kawo rayuwarsa da malaminsa Shaikhul Islam rahmatullahi alai, na inda yake bayyana cewa babban abin da Shaikhul Islam ke ba muhimmanci wajen fahimtar karatu da hadda da ƙarfin hadda shine kyautata alaƙar mutum tsakaninsa da Allah. Ya ce wani lokaci zai kuskure ɗan ƙarami, Shekul Islam sai fashe da kuka, yana ga yayi sabon Allah, sai bar mu, sai fita bayan gari, sai je zauna lokaci mai tsawo ya ƙi dawowa. A can ya je ya yi tuba, ya kaskantar da kai, ya tuba zuwa ga Allah. Ya ce wani lokaci yakan yi tuba ɗaiɗai kaman sau 1000 yana tuba zuwa ga Allah akan laifin da a yanzu baka ɗaukarsa a matsayin laifi. Amma su magabata duk kankantan sabon Allah yana tayar musu da hankali. Me dalili? Mu muna kula da zunubin ne, su kuma sukan duba girman wanda ya halicce su suke saba masa. Kar ka duba kankantan zunubi, duba girman wanda babu kai ya halicce ka, ya samar da kai, ya maka dukkan ni'imomin da kake cikin su a yanzu. Ya ce idan ya yi waɗannan ya dawo, sai ka ga duk abin da ya karanta da yake fargaban zaman su yanzu zai zauna. Abin da yake bukatan awowa 10 ya karanta, yanzu awa 1 ya karanta sai ya fahimce shi. Matsalar da zai yi ƙoƙarin yana son istinbadi a cikinta ko kuma tarjihin magana mai inganci, idan da ya yi wata guda yana kuka bai samu mafita ba, idan ya kaskantar da kai ya tuba gare shi, ya ƙara kyautata alaƙa tsakaninsa da Allah, in ya dawo sai ga a cikin kwana ɗaya ya magance matsala ɗin. A cikin kwana ɗaya sai ya mai sai magance wannan matsala. In muka duba cikin Al'uqudud Durriya ma, a shafi na 6, musab akwai kaulin Abdulhadi rahmatullahi alai da yake magana akan Shaikhul Islam rahmatullahi alai. Ya ce wani lokaci a cikin kasuwa zai shiga, idan ya ga sabon Allah a cikin kasuwan zai tsaya ya yi istighfari, ya tuba zuwa ga Allah, ya kaskantar da kai tukuna, sai ya ci gaba da harkokinsa. Sai ya zama tunanin da yake na matsalolin ilimi yanzu ba sa kubuce masa. In hadda ne yake halartowa, sai ta zo da sauƙi. Idan kuma wani abu yake so ya haddace, sai ya haddatu da sauƙi. Idan wani hukunci yake so ya fitar a nassi, sai Allah ya sauwaƙe masa fitar da wannan hukunci a cikin sauƙi. Mafhum? Tayyib. Wannan shi ne abin da nake faɗa cewa shi yafi muhimmanci. Wannan kyautata alaka tsakani da Allah din tafi komai muhimmanci. Amma a wurin addu'o'i, malamai sukan ce ba a samu wata addu'a guda ɗaya da aka bayar wai ka karanta daga ka karanta hadda ya zauna ba. Sai dai suka ce ayoyi da hadisai da ke da alaƙa da hadda ko kuma da ke da alaƙa da neman fahimta a wurin Allah, karanta su iya da muhimmanci. Idan muka duba cikin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, a shafi na 197 zuwa na 198 zuwa na 199, a shafi uku nan, Ibn al-Qayyim al-Jawziya rahmatullahi alai ya kawo misalai na magabata da dama ta inda suke zama su yi addu'a sai kaga Allah ya sauwaƙe musu abu. Min babil misal, ya kawo kaman salaf, cewa magabatanmu na ƙwarai, daga cikin abin da suke karantawa yawanci idan suna son Allah ya buɗe musu ƙirjinsu su fahimci karatu, suna yawan maimaita "La ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim". La ilma lana, ya Allah, babu ilmi gare mu, illa ma allamtana, sai abin da ka ilmantar da mu, innaka, lalle kai, menene? Al'alimul hakim, kai mai ilimi ne kuma mai hikima ne da kuma hukunci da yake na adalci. Wannan kaga ai ƙarshen aya ne a Bakara, aya ta 32 ƙarshen ta. La ilma na la illa ma allamtana. Ko kuma suna karanta "Rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma".
Wannan ma kaga ƙarshen aya ne a cikin Suratu Taha ko? Ƙarshen aya ta 114. Fata'ala Allahul malikul haq wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahayu, sai ce wa qur rabbi zidni ilma. To rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara mun ilimi. Ita ma addu'a ce mai muhimmanci don fiyayyen halitta ya roƙi Allah ƙarin ilimi, kuma ƙur'ani ya hakaito mana wannan. Imamu Malik, Malik bin Anas ibn Abi Malik rahmatullahi alaihi, Imamu Daril Hijira, ya tabbata cewa a cikin Ilamul Muwaqqi'ina a shafi na 197 zuwa da 8 cewa ɗabi'arsa shi yana yawan maimaita masha Allah la quwwata illa billah, abinda Allah ya so, babu ƙarfi babu dabara sai ga Allah. Neman ilimin nan baka da ƙarfi baka da dabara sai abinda Allah ya baka. Imamu Malik rahimahullah yana yawan karanta wannan, ya roƙi Allah, Allah ta'ala ya bashi ilimi. Wannan ina ga ababin misalai sun wadatar, wallahu ta'ala a'alam. Wannan ya ce salam malam, Allah ya ji kan iyaye, amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, ka ce duk wanda ya ceci dabba da ke da hanta Allah zai ba shi lada, to wace dabba ce ba ta da hanta? Daga Sadiq Musa Azare Katagum. Na farko ba ni Isa Ali Ibrahim ne na ce duk wanda ya ceci dabba ko ya ciyar da ita Allah zai ba shi lada ba, magana ta fi ƙarfi na. Hadithi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, hadithi na 6009 a cikin Bukhari, da wani mutum yana cikin kishirwa mai tsanani mai tsanani, yana tafiya sai ya samu rijiya, sai ya tsaya ya shiga rijiyar ya sha ruwa ya ƙoshi. Yana fitowa sai ya ga kare ya zo yalhas kamar ya akulu thara, yadda ka san karen na cin me ƙasa saboda tsabar kishirwa. Wannan bawan Allah sai ya cire takalminsa huffi, sai koma cikin rijiyar, sai ya ɗebo ruwa, sai ya ba wa karen nan. Karen ya sha, ya koma ya ƙaro ya sha yadda shi, karen ya ƙoshi. Me ke faruwa? Manzon Allah sai ya ce fa shakara Allahu lah wa ghafara lah. Dalilin shayar da kare ɗin nan, annabi ya ce sai Allah ya gode wa wannan mutumin kuma ya gafarta masa. Ba fa kuliya ko dan adam ya ciyar ba, kare ya shayar, amma akan wannan Allah ya gafarta mutum. Ka duba rahamar addinin musulunci. Duk duniya babu addinin da ke protecting ran dan adam kamar addinin musulunci. Kaga dai kare ai halitta ce makaskanciya a Qur'ani da a musulunci, amma shayar da kare yasa Allah ya yi godiya. Bayan ya yi godiya kuma ya gafarta wannan bawan zunubansa. Sai sahabbai qalu ya Rasulallah anna lana fil baha'im ajr, suka ce ya manzon Allah, yanzu a cikin dabbobi ma har za mu musu wani hidima Allah ya ba mu lada a dabba? Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata da ke cewa fi kulli kabidin ratibin sadaqa, wa fi riwayatin fi kulli kabidin ratibin ajrun. Manzon Allah ya ce dukkan wata halitta da ke da koda, koda shine me? Da ke da hanta, hanta shine liver ko? Dukkan wata halittar da ke da hanta, idan kun mata wani abu na taimako wanda yake koda ko in ce hanta da take kaman a ce moist, kaman a ce mai da Hausa kenan, kaman a ce wacce da ke mai rai shine a ma'anarsa, amma ake ce a ce wacce take ɗanyar hanta, amma sai a ce kaman dabba mai rai shine ma'anar ratab ɗin auren. Fi kulli kabidin ratibin sadaka. Sai annabi ce dukkan wata dabba da ke da hanta mai rai kenan dabbar, in kun mata hidima Allah zai ba ku lada. Anan sai ya ce in tana da shi. To tambaya akan cewa akwai dabbobin da ba su da hanta a ƙur'ani ban ga haka ba, amma kuma shi ƙur'ani da hadisi in suka faɗa abu aka bincika ana samu. Bincike na likitanci musamman a cikin anatomy and physiology, musamman waɗanda suke physiologist, akwai abin da ake cewa comparative physiologist, musamman kamar cikin Britannica na san akwai maganganu da ya shafi wannan cewa akwai dabbobi da ake ce musu vertebrate da kuma dabbobi da ake cewa invertebrates. Dabbobi vertebrate su ne dabbobi da aka ce suke da hanta.
A cikinsu akwai mammals, kai kana ciki, kare yana ciki misali, kuliya tana ciki misali, zaki na ciki misali, akuya na ciki, tinkiya na ciki. Akwai wanda suke bird, kaman tsuntsaye, kaman baru na ciki. Akwai wanda suke fish. A cikin fish akwai waɗanda bincike ya bayyana suna da hanta, akwai wanda kuma suke 'yan ƙanana ba su da hanta. Sannan ka ɗauki dabbobi da suka shafi irin ko ɓera, cat, suna cikin mammals duka. Waɗannan duka bincike ya tabbatar da cewa suna da me? Suna da hanta. Su ake cewa vertebrates. Akwai invertebrate, su kuma waɗanda ake cewa ba su da hanta. To kaga binciken likita ya tabbatar da akwai wanda ba su da hanta. Su ne ana samun kaman ƙananan kifaye, ana kuma iya samun ƙwari da makamantansu. Hanta amfaninta a jiki, kamar yadda likitanci ya bayyana, shine kaman akwai fat metabolism ko kuma protein metabolism ko carbohydrate metabolism. Wato idan ka ci fat ko protein ko carbohydrate, daga cikin amfanin hanta shine yana ƙoƙarin converting food into energy. Sai ka ji jikinka ya mutu, baka da ƙarfi, kana jin yunwa, amma in ka ci abinci sai kuma ka ji ƙarfi ya dawo. To yana daga cikin amfanin hanta shine canja abinci daga nau'in abinci zuwa ga energy da jikinka yake buƙata. Ala ayi halin, fi kulli kabidin ratibin, da dama sun fassara shi akan dukkan wata dabba mai rai da ba cewa aka yi ka kashe kaman tsaka ba ko maciji, musamman bakin maciji. To irin waɗannan idan kai, a magana mafi inganci kana samun lada. Wallahu ta'ala a'lam. Aran ma lokacin fa zai kure, ya isa haka tambayoyin ko mu shiga karatun? Bismillah.